Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Mijin Aminiyata kashi na 18. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da ni. Cikin wannan labarin naku mai suna My Bestie's Husband, wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa, Awwal Asa nake karanta muku. Sai ku biyo ni a ci gaban shirin. Sakkowarsa ne ya sa su saurin juyawa suka fice, tana nan durƙushe inda ya bar ta. Ba maganar Ni'ima ce ta baƙanta mata rai ba, a'a, ta Hajiya Fatsu. Ita a komai tana haƙuri, amma ba ta son ana taɓa mata martabar iyaye, domin ba ta da na biyunsu a duniya. Sosai kuka take har da shashsheƙa, tana tambayar kanta, ita wannan wani irin aure ne take, kowa baya ƙaunarta, me yasa ƙaddararta ta zo da wannan sumatsin? Ji ta yi ya ɗaga ta cak ya nufi saman da ita, bai dire ta ko ina ba sai gado, ya lulluɓe ta da ƙirjinsa. Ta sakarwa kukan nata jiniya tana cewa, don Allah ka ƙyale ni, ba na so Jafar, wallahi ba na son. Rufe mata baki yana tsotsa yana sauke numfashi yana tura hannunsa cikin sumarta tare da ɗora ɗayan a ƙirjinta. Ta rintsa idonta ta ture shi ya faɗi gefe kafin ya taso ta tashi a guje kamar walƙiya ta shige ban ɗaki. Shi dariya ma ta bashi, ya yi dariyarsa ta ishe shi, ya miƙe ya fice daga ɗakin. Sake shiryawa ya haɗa abin da ya san zai buƙata ya dawo a saman B-side ya fice ɓangaren Ni'ima. Ya shiga tana nan zaune sai chat take ɗaure da tawul. Da alamun daga wanka ma ta fito. Murmushi ya ce, kin ji daɗi ko kin haɗa ni da mahaifiyata? To me ribarki don kin sa an hana ni tafiya da Rafi'a? Tashi ta zaune ta ce, ko banza mun yi biyu babu, ai kuma sai a je a rungumi filo, abin da ake wa ba za a samu ba sai dai a ci na kwaro. Ba dan ya shirya tsiya ba da kwaɓa bakinta zai yi, amma da ke ya san me ya taka sai kawai ya yi murmushi, ya zaro kuɗi ya ɗora mata a jikinta ya ce, kin yi wa kanki. Ficewa ya koma ɓangaren Rafi'a, ɗakinta ya shiga ya ɗauki ƙaramin akwatu ya zuba mata kayanta. Bai fita kanta ba ya je ya sa a mota, ya ɗauki wayarsa ya kira ta, sai da ta yi ringin sau uku sannan ta ɗauka ya ce, ki fito ina jiran ki a parking space. Yana faɗin haka ya kashe wayarsa ya bar ta tsaye sake da baki. Zuciya na raya mata kar ta je. Sanin da ta yi cewa hakan zai ɓata ransa ya sa ta ɗaukar mayafinta ta zura takalmi, riƙe da wayarta ta fita. Buɗe mota ya ta shiga ya tada, ta kalle shi da sauri ta ce, Hajiya fa ta ce kada ka tafi da ni. Sai da suka fice a gate ɗin ya waiwayo ya dube ta, suna haɗa idanu sai hawaye shar. Suke fuska ya ce, iko na ne hakan ba ikon Hajiya ba, bata isa ta yankan min yanayi da iyalina ba. Daga haka bai ƙara ce mata komai ba, ita ma ta ja bakinta ta tsuke. Suka yi ta sharara tafiya su ne har Abuja a mota. Kafin su kai Abuja ta yi bacci ya kai sau huɗu. Ita da kanta tana mamakin yawan baccin nata cikin sati guda da bikin nasu, da ta zauna sai gyangyaɗi sai bacci. Suna isa gidan ya yi fakin ya saba a barsa a kafaɗarsa ya shiga da ita ciki ya kwantar da ita a kujera. Ya zuba mata ido lokacin da take buɗe idonta a kan shi. Murmushi ya sauke mata ya ce, baccinki ya yawa sai ka ce kasa. Anya kuwa ban sa bebin ba ta mafarkin na Hajiya. Turo baki ta ce, ni ba ni da komai, kawai gajiyar bikin can ne. Ya buɗe baki zai yi magana ta ce, wayyo kaina. Saurin riƙe mata ya ce, me ya samu kan? Hararsa ta ce, ina ka kawo ni? Tambayar ta so ta bashi dariya ya gimtse tare da ɗaura fuska ya ce, au baki san ina satar mutane ba? Ai sato ki na yi, zan yi kamfin naki na yi ta baki aiki, ba za ki koma Azare ba sai da kyautar bebi. Duka ta kai masa da filo ya goce yana dariya, ta miƙe suka fara zagaye falon. Shammatar ta yi ya faɗa wani ɗaki ya maƙale jikin ƙofa ta bisa ya kuwa rufe ya ce, masha Allah, a bani abinci na ko na yi aiki da ƙarfin da ilahi ya bani na ƙwata. Kukan shagwaɓa ta fara har da wasu dire-diren ƙafa. Ya cafke ta sama ya watsa ta gadon ya bi ta ya turmushe sosai suka ba sama hayaƙi suka jiyar da junansu daɗi, inda kowa yake baje fasaharsa wajen sarrafa ɗan uwansa. Duk da ba jin daɗin abin take ba, har yanzu wuyar budurci bata bar ta ba, amma takan daure tunda ta fahimci mijin nata ba mai takura ba ne. In dai ka bashi yayi yanda yake so, to kai ma za ka samu sauƙi.
Hakan yasa take sakar masa jiki tare da taya shi duk abin da ya ɗauko. Wannan abu ya yi mugun ƙara mata martaba a idanunsa. Soyayyarta take ƙara narkewa a ruhinsa ta yadda take fatattakar duk wani ɗiso na son wani abu bayan ita. Wannan dare an more sosai. Washe gari tashin asuba jirgin su yayi zuwa Mexico. Ita dai ba za ta iya ɗorar da tsayin tafiyar ba saboda wani irin yanayi da take a ciki. Ita ba mai lafiya ba, ita ba mara lafiya ba. Sosai sun ƙoshi da tafiya tunda suka fara keta sararin samaniya take lafa a jikinsa. Shi kuma sai shafa bayanta yake, inda suka bawa na kusa da su aikin yi. Suka yi ta kallon su suna shauƙin jin dama su ne. Lokacin da suka sauka suka hau mota zuwa masauki. Sanyi kamar ya kashe ta, bata taɓa jin sanyin azaba irin na ƙasar ba. Ganin yadda take rawar sanyi ya sa sa kunna mata room heater tare da bata wata madara ta sha, ta haye gadon da ke kusa da ita ta ƙudundune. Shi ma shiga saboda ba ƙaramar gajiya ya yi ba. Suka kama bacci tsayin lokaci, sannan suka tashi tare suka yi wanka suka shirya. Ya bata wasu kayan sanyi da aka ba su a otal ɗin ta sa, shi ma ya sa, ya bata kofi suka sha tare da cin abinci. Ya ɗauke ta suka fice. Dare ne amma kamar rana, tsirarin mutane suna ta harkokinsu. Ta daɗe da lura da ƙasashen Turawa da Larabawa sun fi harkokinsu da daddare. Wani shagon siyayya suka shiga, ya lodo mata kayan sanyi, suka fito ya sake biya wani guri. Ya siya musu hot coffee, sannan suka nufi masauki suka fara sabuwar rayuwa. Da kanta ta fahimci ashe sun so su yi ganganci su bar shi ya taho shi kaɗai. Ita ma da take mace, yanayin azabar sanyi yana sa ta shiga yanayi, bare namiji lafiyayye dole ya buƙaci ɗumin mace a jikinsa. Ai kuwa tana cin ubanta babu ƙarya, don ma yana da tausayi, idan ya ga ta shiga yanayi yakan ƙyale ta. Satin su 5 a ƙasar Mexico ta fara rashin lafiya ta gaske. Da farko ya zaci weather ɗin ne ta dame ta, ya ringa lodo mata kayan sanyi, yana siyo mata duk wani abu nau'in abinci da zai sa ta rage jin sanyi. Amma daga bisani sai ya fahimci ita sanyin ma take so, ba ta da aiki sai kwanciya a ƙasa, shan ice cream da sauran abubuwan sanyi, ga rashin cin abinci. Sai ta yi kwana 3 bata ci abinci ba sai dai ice ko juice. Sosai ya shiga damuwa. To yau ma tun safe ya fice sha'anin da ya kawo sa ƙasar, ya matsi ya gama su tafi. Shi tunaninsa duk wannan yanayin ne ya sa ta shiga ha'ula'i. Yana wajen harkokinsa ya ji hankalinsa ya yi wajenta, ya ɗauki wayarsa ya kira ta. Bugu kusan 5 ba ta ɗaga ba, abin ya taɓa shi, dole ya ajiye komai ya nufi otal ɗin da sauri. Ya haura sama ya buɗe ɗakin ya shiga. Ba ta falon, hakan ya sa shi fara kiranta amma shiru. Buɗe ƙofar ɗakin ya yi, gabansa ne ya yanke ya faɗi, hango ta yi kwance a ƙasa a sume, bakinta sai fitar da kumfa yake yi. Da mugun gudu ya ƙarasa gare ta, ya cicciɓo ta jikinsa, yana kiran sunanta a gigice yana jijjiga ta cikin tashin hankalin da bai taɓa shiga ba. Ɗaga ta yi cak ya fito waje da gudu da ita, ya nufi emergency care ɗin cikin asibitin. Suna ganinsa suka tare ta, aka ɗora ta a gadon tura marasa lafiya. Suka shiga da ita wani ɗaki, suka ɗora ta a gado tare da jona mata na'urori, shi kuma sai danna ƙirjinta yake yi. Janye sa likitoci suka yi duk da kasancewar ɓangarensa ne. Tashin hankalin da yake ciki ba zai bar shi ya ba ta taimakon da take buƙata ba. Duk wani taimako na gaggawa sai da suka gama bata shi ta fara sauke numfashi. Suka yi ajiyar zuciya tare da likitocin da shi ya matso yana zana musu irin sign ɗin da ciwon ya fara bayarwa kafin ta kwanta. Hakan ya sa su bincikarta, cikin sa'a kuwa bincikensu ya nuna musu ai shigar ciki ne gare ta na wata 1 da awanni 11. Wani ihu Jafar ya saki tare da yi wa Allah godiya. Ya rungume ta sai hawaye shar, ya sumbace ta ya ce, Ni dama na san aurena da ke akwai wani abu mai ƙarfi. Allah baya haɗa lamarinsa a banza. Allah na gode maka da ka azurta ni da samun ƙaruwa da mace mafi soyuwa a raina. Allah ka kare min su, ka tsere min su daga sharrin duk wani abin ƙi. Sake matse ta yi a jikinsa, hawaye ya kwaranyo mata. Tundirarsa ya tashe ta, ta ja ajiyar zuciya tare da ƙara gasgata girman Ubangiji. Tabbas Allah buwaye ne gagara misali. Burin Ni'ima kenan da an yi aurenta da Jafar ta samu ciki, ta haifi Lil Prince, ashe ba haka Allah ya shirya ba. Ita da bata taɓa zata ba bare ta kawo Ita ƙaddara ta zaɓa. A lissafin da likita maye ranar farko da ya santa mace, ranar ciki ya shiga, tabbas girman buwayar Allah a bar jinjinawa ce. Ɗago ta yi jikinsa cikin sanyin murya ya ce, "Har yanzu ba kya so na, Rafi'a, me yasa kika kasa koya wa zuciyarki son mijinki mai son ki da ƙaunarki, uban 'ya'yanki Jafar? Haba Rabia, me na yi miki da kika kasa yafe min ne?" Rungume shi ta saki wani kuka mai ciwo ta ce, Ni fa ba son ka ne ba na yi ba, ina jin tsoron Hajiya ta gane da gaske ina da cikinka a jikina. JM, kashe ni za ta yi, ba ta ƙaunata. Rufe mata baki ya da nasa ya lumshe ƙananan idanunsa, ita ma ta lumshe nata. Sun jima a haka kafin su saki bakin juna. Ya ja numfashi ya ce, "Ban damu da kowa ya taya ni son ki ba, ni dai ina son ki kuma ni ne zan rayu da ke. Matata, ki cire kowa a ranki, don Allah ki manta da kowa, kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi, ya yi murmushi ya ce, "Bari na yi wa Hajiya Inna albishir, na san za ta taya mu farin ciki." Da sallama ya fara wayar suka gaisa ya ce, "Wallahi tana nan da sauƙi, muna asibiti ma, ba ta da lafiya. Lil Prince yana wahalar da ita." Dariya ya ce, "A'a inna ta, kawai dai na faɗa ne. Ko prince ko princess, duka wanda Allah ya bani ina murna." Sun jima suna waya tana yi masa faɗan rage zafin zuciya. Mai ciki ba ta son yawan faɗa da fushi. Hakan yana ɗabi'antuwa ga yaron da ke cikinta. Idan son samu ne ma zai fi su yawaita karatun Ƙur'ani. Hakan zai yi tasiri wajen halittar yaron. Zai ɗabi'antu da hakan sosai. Godiya ya yi mata ya miƙa wa Rafi'a wayar. A kunyace suka gaisa, ta yi mata fatan alkhairi suka aje wayar. Ya sake kiran ƙaninsa Jamal ya faɗa masa amaryarsa tana da ciki. Still ya sake kiran Muhsin ya sanar da shi. Kafin dai wani lokaci maganar cikin ta cika wannan family. Hajiya Fatsim ita ce ƙarshen kira. Da ke ta ji labari gurin Jamal sai ta ƙi ɗaga wayar, sai text ya tura mata. Ta yi tsaki ta ce, "Tsiyar zan wa fatan alkhairi?" Tura masa ta ya duba sosai, zuciyarsa na tafasa. Cije lips ɗinsa ya ce, "Tsiya tsiya." Numfashi ya sauke ya miƙe ya fita. Bai jima ba ya dawo yana kallonta. Ta yi ƙasa da kanta. Ya yi ajiyar zuciya, kallonta kawai yana kashe masa damuwar da yake ciki. Zama ya yi a gabanta ya ce, "Ban san me baby na yake so ba, a faɗa min na tafi na nemo." Lumshe idonta ta yi ta ce, "Abbansa yake feel." Abin ya ba shi dariya sosai ya yi abarsa ta zuba masa ido. Ya yi ƙiba sosai, ya ƙara haske, abinka da farin mutum. Ta sauke ajiyar zuciya tana jin wani yanayi game da shi. Ba ta yi aune ba ta ji ya ɗago ta cak ya ɗauke ta kamar baby, ya sunkuyo da kansa daidai fuskarta ya sauke mata kiss mai zafi. Ya ja numfashi ya ce, "Ban san me zan yi ki gane irin farin cikin da nake ciki ba. Rafi'a, ina son bebin nan na cikinki. Tabbas shine asalin raba gardama ga duk mai hankali. Ya san cewa zafin rabo shine ya ringa a zalzalar zuciyata sai da na mallake ki. Sanki da sha'awar kasancewa da ke suka hana ni duba kowace irin alaƙa. Tabbas ina jin cewa da wata ƙaddara ta gifta da na kasa samun ki, da zan miki fyaɗe kuma za ki samu ciki. To sai Allah ya dubi kyawun niyyata ya ƙaddarta zamowarki matata, mace mafi daraja a gona." Lumshe idonta ta ya yi murmushi tare da dire ta a gadon ya ce, "Ina son ki Rafi'a, ke ma kina sona?" Rufe idonta ta da hannunta tana dariya, shi ma dariya ya miƙe ya ce, "Har yanzu na kasa samun wannan kalmar. Kina so na ya gagare ki furtawa ko?" Ficewa ta miƙe ta shiga bathroom ta yo alwala ta dawo tana duba alƙibla. Ya shigo da kaya a hannunsa. Ajewa yana kallonta ta tayar da sallah. Bayan ta idar ya matsa gabanta ya fito da kayan da ya shigo da su. Tarkacen ciye-ciye ne ya ringa bata, wanda za ta iya ci ta karɓa, wanda ba za ta iya ba ta kawar da kai. Da haka sai da ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Likitan ya kira ya ba su sallama suka fito, tana kwance a jikinsa. Suka shiga ɗakinsu, suna shiga ta faɗa gado, duk jikinta ba ta jin ƙarfinsa. Shi kuma ya faɗa wanka, lokacin da ya fito har ta yi bacci. Ya dubi agogo, ƙarfe 10:30 na dare. Ajiyar zuciya ya haye gadon ya janyo ta jikinsa ya matse ta yana shafa bayanta zuwa mazaunanta. Ta sauke ajiyar zuciya tare da buɗe idonta. Ɗora bakinsa yi saman idon nata ya ce, "Ke kika ce baby na ni yake buƙata?" Turo baki ta ce, "A'a, ni fa wasa nake yi maka, ba na jin feel naka."
Rufe mata baki ya ce, "Ni ina ji." Daga haka bai ƙara ba ta damar magana ba. Ya kashe musu fitila sosai ya sanya ta nishaɗi. Salansa yana tsaya mata a rai, ba ta iya bijire masa. Daɗi ne mai ratsa kwanya yake bata, ita ma tana taya shi sai da suka samu nutsuwa sosai sannan suka yi wanka suka kwanta. Wayarsa da tun farkon fara harkokinsu take ruri ya ɗauka, ganin nambar Ni'ima. Ya sa shi tsaki kawai ya sa ta a silent ya koma ya kwanta, ya sake rungume matarsa. Wayar ta ce ita ma ta fara ruri, gashi ya hana ta tashi. Bacci ne ya sake yin dama da su, ba su tashi ba sai asuba. Suka yi sallah suka sake kwanciya. Ƙarfe 11 na safe suka tashi suka yi break. Ya fice, ita kuma ta ɗanyi abin da za ta iya ta sake kwanciya tare da janyo wayarta. Miss call ta gani sun fi 50, ta fara dubawa, kusan duk na Ni'ima ne. Ta yi murmushi tare da latsa layi. Kira ɗaya ta ɗaga ta ce, "Sai yanzu kika ga damar ɗaga wayar tawa?" Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi kin san da ke ba zaman kaina nake ba. Lokacin da kika kira ina tare da mijina shi yasa." Wata dariya Ni'ima ta yi ta ce, "Ki ji fa masu miji. Miji ne da ke ƙofar ka da aka ga dama aka baki aransa, to bari ki ji na faɗa miki wani abu. Dole idan mai fili ya zo, mai tireda ya ɗauki abarsa. Domin kuwa shi kansa ya san ba zai yi jayayya da mai kwantena ba. To kamar haka ne tsakanin ni da ke. Ni ce mai Jafar, ni ce matarsa ta farko. Saboda haka shi ɗin nawa ne, ko kina da ja." Rafi'a ba ta so kula ta ba, amma idan ta bar ta haka tabbas za ta siya wa kanta raini. Numfashi ta sauke ta ce, "Tabbas haka ne, ke ce matarsa ta farko. Ba za a taɓa canzawa tuwo suna ba, sai dai kin yi zuƙu, ba ki tsaya a iyakar matsayinki ba. Kina so ki shiga nawa. Ba wai ina faɗa miki ba ne domin sa, a'a, ina faɗa miki ne domin ki kiyaye harshenki. Ni'ima, Jafar nawa ne. Zuciyarsa da ruhinsa dukka mallakina ne, domin ni aka halicce sa. Ki riƙe wannan a ranki, akwai ranar da za ki maimaita da kanki. Katse ta tai da cewa, "He, taƙamar ki wai ke kin yi ciki ko? Lallai yarinya, to bari ki ji, wallahi sai na so za ki haife sa. Banza sakarya, 'yar fashin miji kawai." Ƙit ta kashe wayar, numfashi kawai Rafi'a ta yi ta ce, "Sha sha sha kawai." Kiran Anti Razika ta yi tana ɗagawa ta ce, "Uwar Hudu, tun jiya nake kiran ki baki ɗagawa. Saraki ne ya hana ki ko?" Murmushi ta yi ta ce, "A'a, asalin na saka ta. Sai yau da na ɗan ji ƙwari nake ta bin kira, ke ma ya faɗa miki kenan." Sun jima suna waya suka yi sallama ta sake kiran ta Ammi, ita ma dai murnar samun cikin ta yi mata. Kunya kamar ta nutse, Jafar ba shi da kunya, duk ya gama baza ta a duniya. Yanzu kowa ya san meye suka yi har suka samu ciki. Sosai Ammi ta yi mata nasiha akan ta ƙara kwantar da hankalinta su zauna lafiya da mijinta da abokiyar zamanta. Sannan ta ce abbanta yana gaishe ta. Shi ma jiya bayan Jafar ya kira shi ya faɗa masa ya kira ta bai same ta ba. A kunyace suka gama wayar, bata ƙara tsinkewa da lamarin Jafar ba sai da wata wayar ta shigo ta ɗaga tare da sallama. Jin muryar babban mutum ya amsa ya sa ta shan jinin jikinta. Gaishe shi ta yi ya amsa da muryar isa. Ya jima sannan ya sake jan numfashi ya ce, "Sannu Rafi'atu, dama haka Allah yake ikonsa. Allah ya raba ku lafiya, ya baki lafiyar shayarwa da tarbiyya. Allah ya tsare ku da tsarewarsa. Jiya Magaji yake faɗa mun, na kira shi ban same shi ba. Idan ya zo ki ce muna son takwara idan namiji ne, idan mace ce kuma to muna son princess ɗinmu ta zama ta yi halin uwarsu inna, saboda haka muna son a sa mata Nana Hafsatu." Ita dai a kunyace take amsawa sosai mai martaba ya yi musu addu'a. Suka yi sallama sai da ya ajiye wayar sannan ta kashe tata cike da mamakin Jafar ya wuce tunaninta. Nan ta yi ni zaune waya ta ko'ina yi mata ake, hatta Hajiya Kaltume sai da ta kira ta ta yi mata fatan alkhairi. Kowa a gidan murna yake yi za su fara samun jikan ɗa namiji, Lil Prince zai zo. Kasan zuciyar Kaltume baƙin ciki ne fal, duk kudurinta ya rushe idan har ta kuskura ta yi saken da Jafar ya fara haihuwa, shi kenan mulki zai koma gurin zuri'ar Fatsu. Su kuma sun tashi a tutar babu kenan. Tashi ta yi tana kaiwa da kawowa, tabbas dole ta yi wani abu akan wannan lamarin. Dole za ta ja Rafi'a a jikinta, ta haka ne za ta samu cikar burinta. Jafar ya jima yana ba ta barkono, ya jima yana cizon zuciyarta. Idan ta bar shi ya sha ta basilla, ta cutu, ba ta da hanyar ramawa sai ta hanyar raba tsakaninsa da Rafi'a.
Domin ta fahimci duk duniya babu abin da yake ƙauna kamar Rafi'a. Ita ce jarabtarsa, ita kaɗai ce za a taɓa duniyarsa ta girgiza. Wannan haka yake, masu sauraro, sai mu haɗa shiri na gaba. Cikin wannan labarin naku mai suna Mijin Aminiyata, wanda Fauziya ta siya Umar Umma Hairan ta wallafa. Awal Asa ni nake karanta muku.